Kowa ya san wannan abin a duniya, kowa, har Turawan yamma gabaki ɗaya, kai Turawan duk ƙasashen duniya gabaki ɗaya na Turawa sun san abin da Israel take nufi, amma dai kawai an yi shiru ne, an zura ido ana ganin abin da zai, ana jiran a ga abin da za ta yi. Ina tunanin wannan lokacin dai ba za ta sama riba akan abin da za ta yi ba. Kuma mu muna fatan cewa kar Allah ya bata nasara akan abin da take shirin yi, ko kuma Allah ya sa dai mai fatan alkhairi, Allah ya sa zaman lafiya ya daure. Wannan tsohon shugaban ƙasar Rasha ne ya fito yake magana akan cewa sakin fursunoni da aka yi na ƙasar Palestine da kuma fursunoni 'yan ƙasar Israel da aka saka aka exchanging, ya ce wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma halin Israel ne ta dawo ta fara yaƙi bayan an saka mata fursunoni. Wannan zai iya zama dubara ne ko wayo ta yi dama don a saka mata mutanenta, in ya so daga baya sai ta shiga yaƙin gadan-gadan. Sakamakon wasu Yahudawan suna ta bori, suna ihu, suna zanga-zanga cewa su ba su ji daɗin wannan sulhu da aka yi ko sasanci da aka yi ba, sakamakon su suna buƙatan Palestine ɗin, suna son wannan zirin Gaza ɗin. Da haka su ba su ji daɗin wannan sasanci da aka yi ba, wannan sulhun su a wurinsu ba alkhairi ba ne, sakamakon sun ga suke samun riba akan Palestina, ko su suna gani cewa suke samun nasara, amma nasarar da suke samu ba akan mayaƙan suke samu ba, akan fararen hula suke hucewa. Inda za su iya tunkaran su ainihin 'yan gwagwarmaya ɗin, ba nasarar da suke samu, zubar da su ake. Mutum dubu nawa aka kashe musu? Su fa mutanen su mayaƙan Falisinawa ba sa kashe fararen hula na ƙasar Isra'ila. Tsakaninsu da kwamandojin Isra'ila suke faɗa da sojojin ƙasar Isra'ila, amma ba ruwansu da civilians. Su ko Isra'ila har akan masu 'yan gudun neman abinci suke buɗe ma wuta. Sai an tare ana rababin abinci za su buɗe musu wuta. Ko ya sun gama cin abinci, sun gama ɗiban abinci, suna hanyar komawa, an yi layi, an cika titi, kawai su buɗe wuta a wurin, mutane da yawa su mutu. Kun ji yadda Isra'ila take kenan. Ko sai kun gudu kun bar gida, kun ba kowa a gida saboda ana gudun yaƙi, kawai sai su zo da gireda su rushe wannan gida. Su kun ga irin yaƙin da suke yi kenan, ba wai suna yaƙin ma tsakani da Allah ba ne. Wannan ne yasa ake gani kamar Isra'ila tana nasara akan mutanen nan, amma ba wani nasara take. An ga a zahirin yaƙin da za a yi, yaƙi ne na ainihin yaƙi na gaskiya, wannan ba nasara ba ne, ba nasara suka samu ba. To wannan kowa ya sani cewa wani dabara ne suka shirya na a ba su prisoninsu, saboda sun gwada iya ƙarfi, iya ƙarfi. Dama an ce duk abin da zaman lafiya ya baka ba, to tashi hankali fa ba zai baka ba. Sun gada iya ƙarfinsu da fasaha da komai. America, ƙasashen duk goyon da ke goyon bayan su sun turo musu gudunmawa don su gano inda fursunoninsu suke, sun kasa. Duk technology da Israel take ƙarya tana da shi da sauransu, sun kasa gano ina mutanen su suke. Sai da aka biyo ta hanyar sulhu kafin suka samu aka ba su wannan abin. Watan ƙarfi ya kasa ba su kenan, sai da aka yi ta sulhu ta lalama kafin aka ba su. To wannan ake tunanin cewa wani dabara ne daban da suka yi dan bayan daga baya, bayan an ba su prisoners su, daga baya su dawo su ci gaba da yaki. Kar Allah ya ba su nasara akan wannan abun, kuma Allah ya ɗaura ƙasan Falastin akan wa'annan azzaluman mutanen. Watakan shi Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya ɗauka Afirka yadda take da ne, ya ɗauko yayin bolan shi, duk wani kayan bola ya kawo ya zo ya jibge a Afirka. Su kuma shugabannin da yake dabbobi ne su dinga bi suna ansa. Ya ɗauka da ne ko ya mai da Afirka store ke na wurin ajiya. A yanda Donald Trump ya turo mutane cewa yana so ya turo mutane 'yan prison, wanda su wa'annan mutanen 'yan ta'adda ne, masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda suka aikata gagarumin laifi a ƙasar America, aka kamo su aka sa su a prison. Yana so ya kwaso su daga cikin prison ɗin ya dawo da su ƙasar Afirka su ci gaba da rayuwa. Wa'anda aka kamo su 'yan ƙwaya ne, wasunsu daga ƙasar Venezuela, wasunsu kuma daga ƙasar Colombia. Haka dai ga sanan dai aka kamo su aka sa su a prison ɗin America. America tana so ta fito da su daga cikin ƙasanta gabaki ɗaya. Ya ce zai kawo su cikin ƙasar Afirka, kuma duk ƙasar da ta amince na Afirka akwai wasu abubuwa da za a ba ma wannan ƙasan na ladan an san wa'annan mutane da ta yi. A take dai ƙasashe da yawa sun ƙi yadda da wannan, sun ƙi amincewa da wannan manufa nasa. Ta yaya za a yi ka fito Da datti bara gubi a cikin ƙasanka ka ce zaka kawo ma ƙasan wasu su aje. In abu mai kyau ne, kai ka ajiye a ƙasanka mana. Wata Afirka ne ta yi daidai da a zo a tara mata 'yan ta'adda, 'yan ƙwaya kenan, wanda kwana biyu suna fara zama a ƙasar mu, su fara addaban ƙasar mu, su je su yi joining in 'yan ta'adda, su ci gaba da addaban mu. Dama harkokin su kenan. Ko kuma su ci gaba da kawo wannan ƙwayoyin daga ƙasashen su da suke kawo, su ci gaba da transaction ɗinsu a cikin Najeriya ko a cikin ƙasashen Afirka. To ƙasashe dai na Afirka sun ƙi yadda. A nan gurin take Mali da Burkina Faso duk sun ƙi amincewa da wannan. Sakamakon ƙin amincewa da suka yi, sai ya saka musu visa, ya ƙara musu kuɗin visa ɗinsu, ya maida shi in dai za ku an dai kana son visa da zaka shiga America daga wannan ƙasan, to sai ka biya dala 5,000. Dala 5,000 zaka biya. A take Mali ta maida mashi martani, take ba ɓata lokaci, yana maida kuɗin shiga America dala 5,000, Mali ita ma ta maida nata dala 10,000. In dai daga ƙasan America zaka shigo cikin ƙasan Mali, to kai ma an zaka nemi visa na shiga Mali, sai ka biya dala 10,000, ba dala 5,000. Shi ya ninka mai kuɗin ne ma. Abinda Mali suka mai kenan. Mali ninka mai kuɗin suka yi, shi ya ce dala 5,000, su kuma suka mai da nasu dala 10,000. Sai a ga yadda za a yi. Wannan shine irin abin da China ta mashi kenan. Lokacin da ya ƙara haraji, yana ƙarawa, ita ma China ta ƙara nata, China ma ta ninninka nata. So wannan shine abin da shugabannin Afirka ya kamata su ringa ma mutanen nan kafin su san darajanka. Wallahi babu wanda zai daraja ka in baka daraja kanka ba. Ba wanda zai girmama ka in baka girmama kanka ba. Ko babu wanda zai gyara ma ƙasanka in kai baka gyara ƙasanka ba. Wannan shine. Ba wanda zai ba ma mutanen ƙasar nan shawara ne wai su ji tsoro? Ba wanda zai gaya masu ne su tsorata, su haƙura da wannan yaƙin, su fahimta gaskiya cewa ba za su yi nasara ba, asara suke yi? Wai babu wanda zai gaya ma ƙasar Ukraine gaskiya ne wai? Shin mutanen ƙasan hankalinsu ƙalau, lafiyarsu lau suka bari wannan shugaban nasu Zelensky yake hallaka, yake ta fama hallaka ƙasansu suna kallon shi? An fi ƙarfinka, ana ta kashe mutanen garinku, amma babu ruwanka. America na ta ziga ka, kana ta tafiya. Ƙasashen yamma, Turawa suna ta ziga ka, ana ta lalata ƙasanka, baka sani ba. Kusan kullum sai Rasha ta ƙwace wasu yanki a cikin garin shi. Yanzu haka Rasha ta ƙara sanarwa cewa sun ƙara ƙwace wani ƙauye, sun ƙara ƙwace wani ƙauye a cikin ƙasan Ukraine. Sun anshe, yanzu suke da iko akan wannan yankin. A lokacin da Turawa su ko makamai kawai suke bashi, ba abin da suke mashi, makamai kawai suke bashi. Suna ta bashi makamai masu nisan zango da zai iya harbawa, zai iya kai hari cikin ƙasar Rasha direct. Ita kuma Rasha ta mai da hankali tana ta ƙwace ƙasashen, tana ta ƙwace garuruwa a cikin garin. Rasha ta ci tafiyan kilomita gaba ɗaya a cikin Ukraine, tafiyan ƙasa inda suka ƙwace suke da iko da shi kenan. Wasu, ko in ce muku wasu jihohi ne nan fa, wani jihohi ne nan gurin aka ware in za a lissafa inda Rasha ta ƙwace. Amma har yanzu mutumin nan ya kasa haƙura da wannan yaƙi ya nema mutanen ƙasar shi mafita. Yana ta biye ma Turawa, ana lalata mai ƙasa. Jiki magayi, in kunne ya ji, gangan jikin ya tsira. Saboda su kansu Turawa sun kasa shiga yaƙi saboda suna tsoron yaƙi da Rasha, kuma sun san ƙasashen da suke bayan Rasha. Sakamakon akwai China, akwai North Korea, akwai sauran ƙasashe da yawa wanda ma ba a ma lissafo su ba. Suna nan suna jira, suna taɓo Rasha. Rasha tana da ƙawaye da yawa da za su shiga. Kuma in sojoji ne, Rasha tana da ƙasashe da yawa da za su bata sojojin da za su shiga su je su taya ta yaƙi. Shi yasa ƙasar Turawa suka ƙi shiga, suke ta amfani da ita wawiya Ukraine take ta zuwa tana asaran sojojinta da dukiyanta, ana lalata ƙasanta. In kunne ya ji.